Ammar ce daga Najeriya.
To, Ummu Ammar, muna miki barka da wannan lokaci.
Sannun ku, ya aiki, ya sanyi, ya aka ji da jama'a?
To, alhamdulillah, ga sanyi nan fa lokaci ne.
To, Allah ya sa mu fita lafiya. Allah ya sa.
Amin, amin. To, menene tambayar ki, Hajji?
Ne kawai ne da nake ba wa iyayenmu. Yau a ɗan shawara kawai nake so in ba wa iyaye game da iyayen da suke ba da 'ya'yansu ake tafiya da su irin wa'annan abubuwan. Tafiya su zama ana fataucin.
Haka.
Domin in ka ga wa'annan 'ya'yan da ake yawan ɗiba, irin 'ya'yaye ne mutane na ƙauye, 'yan uwanmu da suke ƙauye, suna ganin kamar 'ya'yan sun ishe su. To kawai irin mutane da suke zuwa daga birni suna zuwa ɗiban 'ya'yan, ana cewa a ba su 'yan aiki, a ba su 'yan aiki, a kai su birni, a ba su, in an kai su wata a kawo su a gane su gida. To waɗansu da masu zuwa iyayen su karɓi wa'annan 'ya'yayen ba mutanen Allah ba ne. Son zuciyarsu ne kawai da son duniya. Shi yasa suke samun 'ya'yan haka iri 'ya'yan suka gama ta ɗaya da 'ya'ya 10 ko nawa, ta je gidan wannan ta ɗauka, ta je gidan wannan ta ɗauka. Daga haka irin wannan ake salwantar da 'ya'yan. Daga nan irin wannan bai da kyau. Don haka ina yi wa iyaye ɗan uwana mata da su dinga jin tsoron Allah. 'Ya'yan da Allah ya ba su ba wai ya ba su don su gaza da su ba ne. Sai ya ba su shi zai iya ya riƙe su da su. Ka riƙe 'ya'yanka. Yawan irin kai 'ya'yan aiki bai da amfani. Ba ka san irin tarbiyyar da za a musu a can ba. Ba mamaki ka shirya yaron ka tarbiyya daidaitacciya, kuma ka zo ka je ka ba da shi, kuma sai ya zo a canja masa ra'ayi.
Haka.
Dan haka iyaye mu yi haƙuri da talaucin da Allah ba, Allah ba zai toshe maka baki ya toshe maka hanci ba. In ya baka, in kai haƙuri ka ji tsoron Allah cikin al'amarinka, Allah zai yassare maka komai.
Haka.
Allah ya sa mu ji mu dace, Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya ba da lada.
To, mun gode ƙwarai, Ummu Ammar kenan daga Najeriya. Yawwa.
Yawwa, shukran.
To, lallai kam.